Hannayensa. Muna cikin Suratul Insan. Aya za mu tashi aya ta 19, inda aka ci gaba da maganan ‘yan aljanna da irin abubuwan, ko a ce rayuwan ‘yan aljanna a aljanna. Abubuwa na aljanna. Suranta ba wanda zai iya suranta maka aljanna sai dai wanda ya halicce ta, ko kuma wanda aka kai shi ya gano ta. Amma daga nan abu ne a kulle. Wanda ya je ya gano ta, da ya zo aka yi masa tambaya ce kai ba ta siffatuwa. Fiha ma la ainu ra'at. Aljannan nan a cikinta akwai abun da ido bai taɓa gani ba, ya za ka kwatanta shi? Kunne bai taɓa jin labarinsa ba, ya za a yi ka faɗe shi? Saboda haka nan saƙe-saƙe a zuci zuciyarka ba ta iya tunana maka yadda aljanna take. Duk abun da ake faɗa maka kan aljanna wani abu ne misali da za ka kama kawai. Amma lamarin aljanna sai aljanna. Yadda ka son a ce maka matsalan wuta sai dai wutan nan kawai. A nan gidan aljannan aya ta 19 aka ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladu. Cikin aljanna wa yatufu wildanun, yara ne mukhalladuna dawwamammu cikin ƙuruciya, su suke kewayawa a gidan aljannan nan akan mutanen gidan aljanna. Suke shiga su fita suna kara kaina. Kamar yadda yau ko gidan abinci aka tanada idan ya kai sai an nemo samari da ‘yan mata kyawawa suke kara kaina tsakani. A nan a abincin ake cire kuɗin wa'annan da ake kallon, da kuɗin kwalliyar da ake, da kuɗin da kuɗin. Amma a aljanna ga sunan wa'annan halitta ne na Allah. Bi sifatil wildan la yushibuna, ba sa furfura. Tafiya in ta yi tafiya ana furfura, lamari ya ƙare. Dottijo dottijo nemi addini, nemi Allah kawai, nemi yadda Allah. Inda kana tsambare, kana taɓa alli, taɓa danko, rabu da dankon nan, kama allin kawai. Ya ba da nahar ko hashiya. Ayoyi na Ƙur'ani masu alaƙa da irin wannan ayan. Yana cewa wa qawluhu ta'ala yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Wa ainihin wildanun mukhalladun. Kaga daidai kalma da kalma. Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Wannan suratul waqi'a ne. Bi akwabin wa abarika wa ka'asin min ma'in. Suna kewayawa da kofuna. Kaga in kai ga an yi wa kofi an masa hannu, ba kofin su ba ne ba. Wannan kofin ba hannu haka ake ajiye shi. Za su zo su zube kofuna, ‘yan mata da samari, su ajiye kofi bai da hannu. Sannan wa abarika, ga butoci na shayi. Lokacin buta a ƙasa ne, yanzu zai ce ga plus plus iri-iri. Wa ka'asin, ga wasu kofuna na giya. Giya akwai annashuwa a ciki, akwai holewa a ciki, amma an haramta ta. Kuma duk abin da mutum yake neman shi a lahira, to ya rabu da shi a duniya. Da isha shi. Wanda ya sha ta duniyan nan, to akwai matsala a ta lahira in ba tuba ba. Min ma'inin, daga asalin wani ruwa ake ɗebo shi, rafin ma na giya ne. Wato yanzu kaman kana tura, kana suranta, to faranti ne ko yaya ne, ko kan shimfiɗa ce a cikin farin ƙyalle da menene, ga dai kofuna, ga botoci, su kuma hukumomin suna zaune kawai, sai dai in an ɗaga mutum ya ɗaga iya daidai abun da zai sha.
Haka za a zuba shi, yana shan shi yi masa ƙarshe ya ajiye. In ya ishe ka kace alhamdulillah, za ka nemi da kofin da mai gaba da komai ya koma ya juye ya zama wani kayan kallo a wurin kawai. Sauti kuwa ba a magana, mutanawwi'a ka'asi min ma'inin la yusaddauna anha, ba sa ciyon kai daga wannan giya ta lahira da inda mutum ya sha. Za ka ga mashaya shin sababbin kamu ne ko menene dai in ya sha wata za ka ya wani ba lafiya. Ya sha zazzaɓi, ya kila ƙarshen ta ya yi fitsari, ya yi ma kashi a wando. Waccar giyan ba bugarwa, ba sa zazzaɓi, duk inda mutum ya sha ya sha ya sha sai dai annashuwan. Ga abokan hira. Ba tunani in an tashi yanzu wajen ina wanne gwangwani za a sayar, wanne ɗan kwangila ne za a sa masa a ɗora masa kuɗi, wanne hanyar da za a bi a saci kuɗi ne, ba wannan tunanin. Ka riga ka gama aiki a lahira, ɗiba kawai ka je yi aljanna. Sai za ka ce kai jama'a, aljanna fa na da tsada, ba a samun ta sai an ba da abin da aka fi so, sai an ba da dukiya, an ba da rai. Rai ba a je a mutu ba, da an ce ma an ce a ba da rai a ɗauka mutuwa za a rayuwa. Wani ƙwaƙwalwa gare shi, wani fasaha gare shi, wani ƙarfin gare shi, wani alfarma gare shi. To a yi amfani da dukkan abin da Allah ya baka wajen taimakon addini nan na Allah, taimakon Annabi Muhammadu isar da saƙo. Allah ya yi alƙawari zai ba da aljanna. La yusaddauna anha wala yunzifuna, ba su buguwa a ciki. Dan buguwa kaga mutum ya bugu kamar yadda na faɗi ɗazu, kaga ƙarshen ta yayi kashi a wando, yayi fitsari, yayi wa matarsa amai. In yana da kuɗi dole ta kwashe kashin, ta kwashe aman, ta ebi kayan ta wanke, kuma ta yi shiru. Tunda menene? A to uwarta da ubanta sun karɓi kuɗi. Ana zuwa yana mata gigi, tana masa gigiwa, kwakwaɗe ta riga ta wajen uban ya kai musu kayan shayi. Sai durƙusa daga nesa, baba sannu baba, ai ta haƙuri da mu fa, sannu mama. Daga nan tana zuwa za ta kawo irin wannan bawan Allah za ki wa jara'a, to ba ni ba ki fita min daga gida. Na can babu wannan. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, da kayan marmari wanda za su zaɓa. Ai yanzu in aka zo aka same ka a gefe ba kowa daga kai sai mutum ce me kake sha'awa? Tabbi. Shan muna ka. Da Allah sa basira za ka zo mata zo maka ce aljanna. Ka ga yadda zai turus, ya kamata ka buga masa ƙwaƙwalwa tukuna. Tunda shaksiyar ka yake magana, me kake sha'awa ce aljanna. Mun ka sha kuma. Ce to a gaskiya ba ni da ita. Ce to je ka. Ni ina da wanda zai bani. Ina da wanda zai bani aljanna kuma na nan na nema. In kana da ita to bani, in ko babu ta ba abunka. Wannan shine izza. Wannan ita ce kamala. Kamar yadda wasu daga cikin sahabbai kan yi. Halifa ya zo ya tsaya a kansa yana ta kuka. Yana roƙon Allah, halifa ya zauna. Ya gama ya ce Allah ya gafarta malam, me ke damunka? Me kake so? Ce kai ina gaban Allah zan roƙe ka wani abu. Ina nan gaban Allah. In ce ma ina da buƙata bayan na kai buƙata ta koli. Ya bashi. Sai da ya fito waje. Can ya je ina amsa fatawa, halifa ya zo zai bi layi. Jama'a suka ce a ga halifa ku bari ya gama da. Mutane akwai karamci. Ya wuce shi Allah ya gafarta mallam ya gajiya lafiya. Ɗazu muna ɗakin Allah na yi kuskure na ce ma me kake so, to yanzu mun fito daga ɗakin Allah. Menene matsalolinka? Na ga ka damu da yawa. Ya ce eh, ya ce na duniya matsalolin ko na lahira?
Sai ce a'a, na duniya. Ya ce to me duniya ma ban roƙe shi duniya ba. Ballantana kai talaka. Me kake da shi? Wasu abubuwa ne kake da shi. Akwai da dama abubuwan da baka da shi. Wannan shine maluntaka. Wannan shine ilimin addini. Saboda haka nan can a lahira suna da abun da duk suke sha'awa. A yanzu dai a duniya da za a tare ka kila ka samu wani zai ce maka wane me kake sha'awa. To a gaskiya sai dai aljanna. To a can lahira ne za ga abun da ke sha'awa. Gidan misalin wannan kaga mimma ya takhayyaruna kamar yadda suka ce an dunkule magana bari a kwankwance ta. Kila za ka ce kana tsoro kada kai tambayan abun da ba zai yi ba. Tunda an mutum zai tambaye ka sai ka kalli rigarsa me zai iya yi maka. In ya kwaso magana sai ka kalle shi daga sama har ƙasa. Kai ƙoƙari in baka gane ba ka ce daga ina kake tafi. Don in san abin da zan roƙe ka, ka in roƙe ka abin da zai baka wahala. Walhami tsairin. Ga nama na tsuntsaye. Wannan nama na tsuntsaye na kira ne tsuntsun. Ba a ce kaza ba, ba a ce zabuwa ba, ba a ce wace ce ba, ba a ce makwarwa ba, ba a ce a'a lahami tsairin. Mimma yashtahuna wanda suke sha'awa, suke da sha'awansa. To daga kayan marmari, ga kayan shaye-shaye, ga kayan tsotse-tsotse, ga kayan taune-taune. Daga nan mai rage abu, mai rage wa wuri ni'ima mata. Ba hurun ain. Ga hurun ain ba zunubi a ciki. Na mallakan mutum ne, zai yi wannan ma aljannan duka tawagan da ke wurin gidan mutum ne shi kadai. Mutane ɗaruruwa ko a halittu ɗaruruwa dubbannai mala'iku ga sunan iri-iri daga siffa daban-daban yadda kake son ganin su haka za ka gansu. Amma ga matan mutum kuma musamman hurun ain. Nan ba a faɗi adadin ba, Allah kaɗai ya san irin yawansu. Ga na duniyan an ba su an sha'ana hunna in sha'a. Da dama mata in ana maganan aljanna ana maganan matan aljanna suka ce to mu ina muke ne tukuna. Ina ku ne kuke ko a can. An sha'ana hunna in sha'a. Allah ya musu irin wata halittar da ba su taɓa tunaninta ba. Kakki je kina POP a duniya. Ko an ce yanzu akwai wani kayan kwalliya ake mammannawa ake. POP sosai kaga lakato abu an shafa har a tada hanci. A lakato abu a dinga shafawa a dinga shafawa ana murzawa har sai an mayar da tsohuwa ta koma yarinya na ɗaya na ɗan nan duk an cike shi. Kuma abun baƙin ciki kaji an ce ma namiji ke yi. Wanda ya fi iyawa a arewa namiji ne. Kuma ka ga mace na zaune ko da yake wasu sun ce miki da Allah har a nan ma akwai. A kasuwa za ga mace tana zaune namiji na lallasa fiska tana tattoshewa na gyaggyarawa na yadda dai ka san ana POP nan. Haka ake mutum POP. Wallahi ki rabu da wannan POP ki tafi akwai aljanna. Allah zai mayar da ke irin wata aljanna irin wata halitta. Ana da likitoci masu canza halitta ko kuma gayyarawa a dinga azabtar da ita a fasa maman a safe wata a ciki a ɗinki. Allah ya sa malam mai yake da suna Malam Bello yana baya na yau. Allah sarki shi ke shi ya san likita ya san inda ake yi. Fatan jikin za a zare abin da ke cikin maman fatan a rene ta a nemi pure water ko wani mai kamar da a sa a ciki a ɗinke ya warke. Saboda ta koma yarinya a dinga ganin yarinya ce. Wani ɗan adam daga cikin masu adabin Hausa yana cewa kana ganin yarinya ce a 70 sauran ta a 100 sauran ta biyar. Ya faɗi maganan ba wannan abun a lokacin. Ko?
Yayin da ya faɗi wannan magana ba wannan abin kwata-kwata, amma sai ga shi kana zaton wannan yarinya ce, amma gaskiya tsohuwa ce. Zai yi a ɗarin sauran ta biyar ko sauran ƙasa da aka ko gaba da haka. Tsohuwa ce tukuk aka mata POP. Na can na lahira an sha'ana hunna in sha'a. Amma mai POP ba ta shiga aljanna. Tagayyuru khalqillahi aka ce ai. To daga nan wanda ta canza halitta, ta canza ta musanya, an sa mai tsage-tsage a ciki, ina mai shafe-shafe. To saboda kana wannan horo na'im ainihin masu haske ne hawari, masu ƙalƙalƙal fes-fes, kuma sannan ga manya-manyan idanuwa farare. Haka Allah ya halicce su, horo na'im. Su kuma na duniya an ba su tasu halittar daban saboda suna da ƙarin daraja sun zo duniya. Kwatankwacin su in zai kwatanto ka amsalin lu'ulu'il maknun. Kamar lu'ulu'i da ke cikin kwasfa wanda ke in aka ɓare shi. To mallam ko gyaɗa ka ɓare ai ta ciki na za ka ganta fes. Kamar a ce maka ƙwai lokacin da aka haife shi. Za ka gan shi wani tas, ba fa irin ƙwanƙo na wannan zamanin ba, ni ban duba shi sosai ba. Amma wancan ƙwan zabuwa ko ƙwan kaza yayin da aka haife shi, mallam aka kafin komai ya taɓa shi da ɗimin nan nasa, za ka gan shi mallam kyansa ya kai kyau. To wannan sai dai a kwatanta maka da irinsa, kwatanci ne. Wannan abun duka da aka tara aka ba su jaza'an bima kanu ya'malu. Sakamakon abun da suke aikatawa ne. Nan wurin ba za a same shi haka ba. Nan wurin mai rai ne. Malam mushe ba kafin ka samu mushe sai ka yi gumi. Wa mushe? Duniya. Yanzu ka dubi masu neman duniya. Duk wani ɗan siyasa a yau ko mai abotaka da ɗan siyasa, ‘yan hankalinsa ya kai dubu a tarwatsa yake, a tashi yake. Kuma dukkan kuɗin nan da ake kashewa da faɗan nan da ake da shige ficen nan da ake, mushe ake so a ɗauko. Kai ka ce ba ka ce mushe, kana neman mai rai. Ka yi ganganci ne ka koma ka kwanta. Ba irin ka ne zai nemi wancan mai ran ba. Ka kwatanta duniya mushe yadda ake, hatta 'yan duniya suna cewa duniya ba ta rago ba ce ba. To mai zaton ka lahira? Ka dubi annabawa, ka dubi basabban annabawa na kowanne annabi, ka dubi bayan Allah yadda suke abuna, mala aikin aiki ne. Sai dai Allah yadda ka faɗakar da mu wannan karatu ka taimake mu mu yi aiki, kada ya zama rabon mu wannan karatu. A ce a waye gari mutum yana daga cikin wuta ki dinga cewa wai na aljannan nan ne da ke faɗi. Mun karanta aljanna. Muna so a nuna mana ‘yan aljannan nan nan take ƙwace to ga su. Ƙarin baƙin ciki. Mai yiwuwa ka ga abokinka ga shi aljanna. Mai yiwuwa ka ga kila wanda kuke adawa da shi gashi gidan aljanna. Ka yi masa magana yi maka magana ko shi tuntuɓe ka dole ka amsa. Shi Allah ka sa muna da rabo. Jaza'an bima kanu ya'malu la yasma'una fiha lagawa. Sai Allah ya sake wannan zan na wuce zan dawo. Wata jatuma aka yi maganan aljanna, aka yi maganan aljanna, aka yi maganan jihadi ta miƙe. Ta ce, Allah ya gafarta malam ƙara siffata min yan aljanna, yan matan aljannan nan. Ya tashi ya zuba baitoci wanda idan ka dawo ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. Ta ce to, oga ina son aura wa ɗana ɗaya. Ina son aura masa ɗaya. Halifa ya kawo min tallar ‘yarsa na ce ban yadda ba ɗana ya aure ta. Amma wannan ‘yan matan sun min. Kai yaro kana so ya ce ina so baba mama. Ta kawo dubu nawa, miliyan nawa.
Kuɗin sadakinta, an mun manta ku. Eh? Ba mu shirya za a nema ba. Kuɗin dai in aka yi ƙididdigan su biliyoyi ne. Ta ɗauka ta ce ga sadakinta. Kai kuma mu je kasuwa ka dubi kayan da kake so a saya ma na angwanci. Ya je ya dubi dokin da yi masa, aka saya masa. Ya dubi makamin da yi masa, a wurin da ke sayar da makamai aka saya masa. Ya nemi kaza, daga nan ta yi masa kyautar lufafa. To kuma magana dai tana da tsawo. Amma dai a ƙarshen maganan, ran da zai mutu sai da ya mafarki, mafarkin gidan aljanna. Ya je ya matsa ya ga wasu ‘yan mata na kallon sa, ya matsa kusa suka tashi suna ce masa, oga wuce ciki, tana ciki. Su wannan ba su kai su yi magana da shi ba tukuna, tana ciki. Ya je ya leƙa ya ganta. Zai mata magana ta ce ya haƙuri sauran mintuna ka dawo. Lokacin da aka ɓalla shi jini na zuba yana ba da wasiya, ka je oga, ina ce masa baba, ka je ka gaya mamana gani na yi shahada. An illanta ni ban gudu ba, ta gaba aka kashe ni ba ta baya ba. Ka gaya mata haka. Wannan kaya ka cire shi bayan na cika, ga lufafa ta can ka yi amfani da ita, kayan wannan ka kai mata. Ka ga tabbas. Sannan ga yarinyar da na yi mafarki jiya ga ta nan tsaye kusa da ni. Tana ce min tsallako mana, kai ƙoƙari kai maganan ka tau dai kalmar shahada kawai sai mutu. Sun yi imani sun gaskata, Allah ya gaskata su nan. Eh? Matan mu ko iyaye Muhammadu ne? Eh? Wallahi mace ce ta mara masa baya. Duk wani jarumi a duniya mace ce bayan shi. In ka je ka duba duk wani wanda ya taso ko malami ko mayaƙi in ka bibiya mata ce. Maman shi ce ta kasance haka. Ai ga sunan suna ji rabi da rabi. Wasu sun zo wasu sun kiya nanan ɗin ma Allah ka shirya ta mana da su. Eh, ko dole aka zo da ita ta yi haƙuri ta koma ta buɗe kwakwalwanta. Abun nan da gaske ne aiki na gaba. Wallahi ba lai. Na nan.
Hada wannan budurwa.
Har
Ta ce a roƙa ma wa'anda budurwa shirya.
mu ba ito Allah mu ga Allah ta'ala ka taimake mu gaba ɗaya. Ya Allah ka ɗorar da mu yadda muka yi karatun nan duk mu ba zama mu ɗora aka yi. Allah ka kafa zukatanmu. Don da dama za ka iske idan lokacin da kake zaune cikin karatu ba ko kaɗai ne ba da mai karatun lokacin shirye kake za ka aikata komai. Amma an gama karatun nan sai ga ya sace. Sai ya sace. Ka iya karatun, ka iya menene, amma an gama sai ya sace. Sai ga mutum ya koma duniya, duniya. Da muke magana da wannan duk wanda a addini na yanzu abin da aka tusa ya za a yi mai kuɗi, ya za a yi mu samu kuɗi. Mu samu 'yan siyasa, mu samu 'yan kaza, mu je mu gaida wani, mu kai wani complaint ɗinmu, wani zai mana, wani zai mana. Ce ku da kuke bautan Allah. Jaza'an bima kanu ya'malu. Wannan shine sakamakon abubuwan da suke aikatawa. Ba a shiganta sai da aiki, sai da imani, sai da aiki. Amanu wa amilus salihati. La yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. Ba su sauraron magana banza cikin gidan aljanna. Lagau. Lagau magana wacce take ta ƙarya, magana ta kasa, kawai gaskiya ne da gaskiya. Wala ta'thiman, mutum ba zai aikata abin da zai samu laifi bai samu zunubi. Illa qilan salaman salama. Kana zuwa ko wucewa kake ta bayan gidan giya wata ran sai ka tada gawa. An yi shaye-shaye, an yi sare-sare, an zube gawawwaki. Wannan ainihin kenan a suratul waqi'a aya 117 zuwa 100, ba 100 ba ne ba, 17 zuwa 26.
Na'am, wannan yana daɗa tabbatar da wannan aya, Ƙur'ani sashe kan bayyana sashe, sashe ke buɗe sashe. Yadda muke karatun aljanna, Malam Ali ya yi kaɗan mutuƙa. Sai dai a shiga kundum ɗin Alƙur'ani. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan ka ga wayannan 'yan aljanna, ainihin li husnihim, saboda kyansu, wantisharihim, da gasunan su wa'annan yara a gidan aljanna birjik fil qadari. Duk abin da kake so ba za ka taɓa ba, mulki na can, kakka huta nan. Malam, hutu na lahira, ba hutu. Sai magana Ibn Aqil ya ce zan yi karatu har sai baki na kasa magana. Zan dinga kallon littafi sai na daina gani. Dan zan dinga kaza, zan dinga motsi sai na kasa motsi. Idan na kwanta zan yi bacci kuma in ta saƙa, in ta saƙa, in tara tunani, ina tashi rubuta shi. Don haka shine na maimaita wannan magana, musamman mu ɗin nan ɗalibai, ko da ba mu rubuta littafi ba mu karanta rubutawa. Yana da littafi ɗaya mai juz'i 800. Ana a duniya dai mai magana yana ce bai taɓa ganin irin wannan. Littafi ɗaya juz'i 800. Shine mujalladi, mujalladi, manya-manyan mujalladai 800. Ba karantawa ya ba, shi ya rubuta. Ba ma sahabi ne ba. Sunan littafin Alfununu. Kuma ba shi kaɗai rubuta ba, yana da wasu littattafan da dama. Wannan ne ya ɗauke wa mutane duniya ido. Mujalladi 100 da za ka gan su kai mai ilimi ne. Ce to ni wannan littafin na gan shi, na karanta na 550. Za ka ga ana kallon ka daga nan, dole inda za ka zauna a dinga Allah ya gafarta malam. A wannan harkan haka take. Ka saye shi kawai da za ka gan shi, ka san shi izza ce. To saboda kanan wa'annan 'yan aljanna suke komai, hutu na lahira. Duniya ba maganan hutu. Kada ka sake a ruɗe ka, hutu in ba hutun ibada ba ran Juma'a. Ha, aiki ne tukuru sai inda ƙarfinka ya ƙara yi bacci. Za ka ɗauki wa'annan yara lu'ulu'an mansura, wani lu'ulu'i ne kaman abun wuyan zinari ne da ya tsinke, kasan zai baje-baje a wurin. Balla na ce ‘yar attajiri ne ko ‘yar attajira ce, an sa shi, an sa shi, an sa shi da zinarin ya cika wuyan sai ya tsinke gaba ɗaya, nan za su watsa kacam a wurin ko ina su ne. To haka yaran suke. Min silkihi, daga zurinsa, aw min sadafihi, ko daga kwansonsa, wa huwa ahsanu minhu fi ghairi dhalika. Wannan aya ta 19 kenan. Aya ta 20 na cewa kai da ake baka labari, idza ra'aita thamma, ga kaddarawa da zaka ga can can idan aljanna ko majalisan yan aljanna, kamar yadda yanzu za a kawo maka ga hotel kaza, ga kasuwa kaza, ga wane ne, a ɗauko ma ka ga har gasu suna magana haya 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 haya. In ma kana son ka yi magana da wani, ga namban sa, ka iya kiran shi, yaya wannan mota nawa, fan nawa, fan 20, a'a ta yi tsada ne, ba abun nan, muga injin, muga waye ta da ita mu je. Duk wannan ainihin da Allah sa a ce za ka ga majalisa aljanna ta ‘yan aljanna. Ai wajattar ru'yata minka fil janna ma la ra'aita na'ima. Da ka ga ni'ima wanda ba a siffata shi, da ka ga abin da aka ce masa ni'ima, wadata, wa mulkan kabira, da ka ga babban mulki. Ba irin wannan mulki ba, ana ce maka sai an cafke ka, sai an yi kaza kaza, kai nan a tsaro, kai can a tsaro, ka kulla nan, ka ɓoye a nan, ka waske ta can, da ƙyar za ka gama kwana 4 da dafe dafe. Amma can ba mai neman ka, ka riga ka gama aiki a duniya.
Jaza'an ku aka ce bima kanu ya'malu. Wa mulkan kabiran wasi'an la ghayata lahu. Idan mun manta mun karanta menene hadil arwahu ne ko? Jagoran rayuka zuwa gidan aljanna. Wata rana kana zaune sai Allah ya aiko da sako. Allah ya turo da sako zuwa gare ka. A turo jakada daga wurin Allah ya zo ya tsaya ya yi buki. Ba haka mutum yake so ba. Idan mutum zai ganka ce to daga ina yake, menene ya mallaka, cika ƙa'idojin gani. In ya dace a ganka a ganka, in bai dace ba sai ka yi haƙuri rana ka za ka dawo. To haka Allah zai maka wannan, daga can zai turo da jakada da kyauta ya kawo maka, irin wata kyauta ce duk aljanna ba irin ta. Ya zo ya cika, a ce yi magana da mai tsaron ka, ce ina ban da iko. Ni ma sai na tambayo oga, ogansa ya tambayo oga, oga ya tambayo oga, hawan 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 hatta kai inda kake. A sai Allah ya turo da jakada, amma an dakatar da shi a can. Daga nan sannan a cika ce a shigo da shi, a kaiwa wannan ya sa hannu, a kaiwa wancan ya sa hannu, a kaiwa wancan ya sa hannu, har a gama sa hannu tukuna. Daga nan a yi masa jagora shigo inda kake. Malam guri na dole ya tsada. Dole sannan ainihin sai a zo a shigo da shi, sannan ya zo ya ganka, ku yi ma jawabin abin da Allah ya turo shi, ya ɗauki kyautan ya miƙa ma, a karrama ka. Daga nan gaba dama a fita da shi, ba za a bashi walwala a wurin ɗin ba, a fita da ce to shi kenan sauka lafiya kaga uwa. Shi na ka ce za ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabir. Qur'ani ne ya faɗi ba ma hadisi ne ba. Bisa tun farkon magana mu ba mai baka labarin aljanna sai dai wanda yi ta, sai kuma wanda ya je ya ganta, Annabi Muhammadu kenan. Wa mulkan kabiran wasi'an la gayata lahu, amrun la yutasawwaru. Aya ta 21. Aliyahum thiyabu sundusi khudrun wa isnam kalam. Eh, malam kowa zai duk wanda ya samu aljanna yana da shi. Kai mu dage baban gamu za a samu. Wallahi matsaya ana samun wannan abu. Ta bakin wani mutum, wani bawan Allah, ba wani ba ne ba ma ba Alhaji Ahmadu Buruku ne wanda aka sa masa suna layin nan. Mun je saukar karatu ne, aka je saukar karatu ya ga yaro ya zo ya kece Qur'ani ya karanta ya karanta, wancan ya tashi ya karanta ya karanta, wacce ta zo ta karanta ta karanta, wannan ya zo ana ta kabarbari, ashe shi ƙwalla yake. Da aka gama sai ya taɓa ni ce malam wannan abun kuɗi zai yi shi? Na ce masa kuɗi zai yi shi Alhaji. Ya ce to ka samu min malami. Ko nawa ne? Shi ne aka je aka samu wani yaro mai ɗa'a shi ma yana riƙe da makaranta, makarantar ta fi aji 20. Na ce masa wane bar makarantar nan zo ka tafi ƙauye, zo ka tafi gari ka. Ya ce an gama malam. Kar ka damu abin da za ka ci da abin da za ka sha da abin da inda matarka za ta zauna za ka damu. Aka je aka buɗe makarantar nan, aka dinga yi, aka dinga yi. Yanzu ina jin bayan ya mutu makarantar ta fi aji 10 yanzu. Ta kai sanawi. Asalin makarantar an kafa daga saukar karatu da ya ce ni ban yi karatu ba tsakanin da Allah, amma wannan abin kuɗi zai yi shi, ce kuɗi zai yi shi. To shi kenan. Gaba ɗaya ma shi bai son kowa ma cike daga ‘ya'yansa sai ‘ya'yan ‘yan uwansa kyauta aka fara karatu. Shi ne wannan wanda aka sa sunansa na Ahmad Alhaji Ahmadu Burkurot. Ga fulotinsa can inda yana raye da yanzu yana cikin wurin. Yana shirin duk da ina da abun nan ya yi ƙarfi a can ma na tabbata zai wahala bai raba kafa. Koran da zai mutu sai da ya zo nan ya yi min magana, ya jaddada min, ya jaddada min wani alƙawari, ya tafi ya sake dawowa da mota ya ce malam ayi wannan abun fa. Da can ni na ce ka ai, amma yanzu a yi shi.
Malam da safe aka zo aka ce mai ai an kashe shi. Ce to ba komai. Allah ya ji kanshi. Saboda kana malam za a samu abun kan mu shirya kawai. Za a samu, Allah ke bayarwa. Kuma ma Allah sai da gargaɗe mai ya ce mana la taqanatu min rahmatillah. Allahu yaghfiru dhunuba jami'a, amma mu tsaya mai aiki. Allah da ya shiryatar da wa'annan bayin Allah, wallahi muka wanke zukatan mu zai shiryatar da mu. Ittikhadul asbab aka ce duk wanda ya kama hanya zuwa ga Allah, in dai don Allah yake, babu nan kufarci a zuciyarsa, ko Allah sai ya ɗora shi kan hanya. Duk mu ma ƴaƴan Adamu ne. Kamar yadda wancan suka gabata, duk ƴaƴan Adamu ne. Ƴaƴan Adamu aka tanadawa, muna cikin ƴaƴan Adamu. Kuma duk wanda ake ba a ce aljannan kaza ne ba, hatta a cikin sabbai akwai mai cewa ainihin ai ya Allah ma ya Rasulullahi, in muka je aljanna ba za mu ganka ba. Saboda haka nan in ya kalli manzo Allah ya fashe da kuka. Me ke damun ka an ka ga manzo Allah ka fashe da kuka? Ce ni ina son shi ne, ba zan dinga ganin sa ba bayan mu mutu. Sai ga aya. Aya ta sauka ainihin waɗanda suka yi kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada. Za mu kasance in Allah ya so yadda mu tsaya mai aiki, za mu tashi cikin annabi, cikin tawagan annabi Muhammad. Bata kulle ba, tana nan har ina ba da albishiri mu muna nan muna zuwa ba mu gan shi ba, da za a karɓi a ce yanzu a harbe ka da gaske ne, in an harbe ka za ka ga annabi, za ka ce ku harbe. Sai dai ba faɗi ba. Amma kana son ka ga annabi ko mai gani kawai. Yaya a ce ga gidanka gashi. Kuma ka tare shi ka je ka ce kai ne annabi yanzu, ce ni ne. Kai ne wanda aka yi magana kuka yi faɗan Uhudu ɗin na ce ni ne. Ina dakarunka, ka nuna min su da kanka, ce ga Abubakar can, ga Umar can, ga Aliyu can. Allah zai baka ya haɗa ka da masoyanka. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum za a tada shi tare da wanda ke ƙauna gobe kiyama. Shine kai hattara da wanda kake so. Kada zan mutum yana son arne, ko yana son ɗan bidi'a, ko yana son ɗan duniya saboda duniya, ko yana son ɗan sharholiya, ko ina son wani ɗan rawa, ko yana son wata ƴar dirama. Bisa. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Mu je aiki kawai. Aliyahum, ‘yan aljannan na saman su, kayan su na sama, fawqahum kenan, fa nasabahu aliya ala dharafiyyati wa huwa khabar al-mubtada ba'da. Wa fi qira'a bi sukun al-ya idha ka shay'un mubtada wa ma ba'dahu khabar wa damir al-muttasil lil ma'tuf alayhi, ma'ana dai aliyahum saman su an ka kalli zahirin ‘yan aljanna thiyabu sundus, alharini ne na sundus. Shi za ka gani a sama kayan kansa, kayan da za a sa mutum aljanna, ina jin sai dai an je aljannan za a koyi sa kayan. Kayan kwalliyan aljanna sai an je aljanna. Za ka ga abin da zai baka sha'awa, ga sunan mutanawwi'a. Ka rabu da na duniya kawai. Kada kwalliyanka ta ƙare a duniya, kada wankanka ya ƙare a duniya. Malam, wanka na aljanna. Ba a tsufa. Yanzu kana so kana cikin yayin ka malam za ka yi fari fat, in ka sake a dinga ce maka baba. Ce to baba ka faɗa min baba a masallaci. In ka ce min baba nan ce gaskiya ne yaro. Tsufa ya yi kyau. Akwai naharu shi ma ko a ce abin wancan naharu ƙira'a ne ta na su malam Shehu ne. Wannan kuwa na uku akwai abin qala Allah ta'ala innal muttaqina, game da wannan aliyahum thiyabu sundusin. Don ba da ainihin abun nan ba, kun ga can an yi magana halin majalisan ne ko? Duk abun da aka faɗi a baya ba a faɗi shigan ‘yan aljanna ba. ‘Yan aljanna akwai nau'in shigansu. Qala ta'ala innal muttaqina fi maqamin amin. Masu taƙawa suna da Matsaya, mazauni amintacce, ba firgici, ba tashin hankali, ba tunanin kaza, ba tunanin kaza, domin an yi aiki an gama tashin hankali an wuto shi. Fi jannatin wa uyun, cikin aljanna. Aljanna mai ruwaye, mai ni'ima, mai dausayi. Yalbasuna min sundusin wa istabaraqin mutaqabilin. Haka suke sa, suna masu sa kaya na sundus, kamar dai wancan da aka ce aliyahum thiyabu sundusin. Saman kayansu da sama sundus ne. Wa istabaraqin nau'in alhari ne shi ma. Zai yi na ciki ne shi. Mutaqabilina, suna kallon juna. Ba a ba wa juna. To babu tafiya. Yanzu ka je kan kwalta ka duba express, wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, duk an tafi nema. Komai tsakar dare gado da wa'ina sun yi haka da gudu, wancan sun dawo daga can da gudu. Ana an gama aiki. Kayan haka ake zaune a nitse, hira ne ake kakka yadda kana zuwa majalisar hira, ka bari hira sai a lahira. Hira sai a lahira, inda kake so za ka je, kana iya ainihin ka ce to ya Allah, kai kana neman ka je ziyarta gidan Aisha radiyallahu anha, za ka je mata annabi, ka je ka ganta da idonka, ba a hana ba, kai magana da ita. Ƙarshen ta ce maka to gashi ya daga nan zuwa kilomita kaza ka huta a wuri, kai zaman ka nan ka gama kwanukanka. Ce to mama zan koma. Ce to sauka lafiya. Kai, idan mutum bai shiga aljannan nan ba akwai magana, wallahi mutum ya asara. Duk wanda kake jin labari na sahabban nan na manzon Allah da menene, za a baka dama ka je ka gansu, su ma suna son ganin ka, kana son ganin su. Ga babu lokaci ya kare, ba karewan lokaci, abadun abadun. In an je shi kenan ba fita. Ballantana a ce to ai lokaci ya kare, mun shafshan mu tafi gida, lokaci zai kare, muna da ayyuka gida ba aiki. In shekara nawa za ka yi komai da komai, in za ka tafi da iyalanka an menene duka ka je ka yi shimfiɗe ka yi zaman ka lokacin, daga nan ka tullan kuma ka tafi wata uwa duniya aljanna ka. In kai yawa na baka sha'awa. Banda wannan kayan kazalika. Haka banda wayannan duka, wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Za mu yi musu aure da mataye masu wannan sifa, hur, farare, masu haske, masu tsafta, ba haila, ba mura, ba maganan kaza, ba ka ganin kazamta, babu majina, babu kaza, duk abin da za ka gani za ka gan shi ne fes fes, kal kal. Eh. Yad'una fiha bi kulli fakiha. Suna nemo a kawo musu duk wani kayan marmari, sukan ce suna bukatansa. Yad'una, sukan kirawo ainihin ce a kawo musu, sukan buƙata bi kulli fakihatin fiha. Aminina, ba tsoro. Suna cikin aminci. Yau ko ɗinki ka sake, malam ka shiga matsala. An dinga kallon ka kenan, an dinga ma cunne kenan, an dinga ma wane ne kenan. Can ba bayan nan labari, wane mutum gidan aminci. La yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula. Ba su sake ɗanɗanan mutuwa a gidan aljannan nan.
Yadda ka san an yi maganar mutuwa, hatta littafi muka yi magana iktinamul awqati in qabala huduril maut, ba mutuwa ta tunanin za a mutu ba ta ba maganan fita illa al-mautatal ula, sai waccar mutuwan da aka riga aka mutu, an riga an mutu gaba ɗaya. Duk wani hatsari da ke gaba kuma an aminta. Wa waqahum azabal jahim. Allah ya kare su, ya tsallakar da su azabar wuta. Yau duk abin da ka tuna na, duk abin da ka mallaka yau, in ka tuna akwai hisabi a gaban ka, hankali bai kwantawa. Ko me kake cikinsa, malam, kana tuna lahira na, malam, akwai matsala. Da wanda fiska za ka sadu da Allah? An gama wannan duk an wuce. Wannan duka ba a iya sayansa, ɗa'a za ka yi gwargwadon abin da aka yi sai a nan maka. Fadlan min rabbik. Wani kyauta ne da Allah zai yi ga bayinsa da izaɓa, bayinsa masu ɗa'a abrar. Dalika huwal fawzul azim. Wannan shine babban rabo. Bana duk abin da ka samu a duniya nan ba wannan ka samu ba, aikin banza ne. Duniya mata'ul ghurur, tafakhur, lahawun wa la'ibun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali wal auladi. Shikenan. Amma alheri gaba ɗaya na lahira. Allah ka cire mana duniya na cikin zukatanmu. Mu rayu a duniya kawai rayuwa, mu ɗebi abin da ya kawo mu ɗiba. Mu yi abin da Allah ya kaddara mana mai. Amma ka ce babu komai a duniyan nan in ba hayyata da mayata da fitina ba da jaraba da kwazzaba da tsiyataku mutanawwi'a. Wannan kenan. Nan ya ɗauko shi ya kawo shi a can daga inda aka taso ainihin da cewar ainihin asiyabu sundusi. Sundus ice harir, khudurun, koraye, kore mai kyau, wa istabarak, kamar yadda wancan bin raf'i. Wal istabaraqu, shi istabaraqu da aka faɗe shi a can da nan ɗin, istabaraqu huwa ma galuza min ad-dibaji. Shine abun da ya kauri na audugan alhari ne, shi ta ciki ake sa shi. Shi ke cikin kusa da jiki, laushi gare shi ta inda ba zai ciji jikinka ba. Fa huwa al-bata'inu, a wani wurin ana ce masa bata'in, shine kaya na ciki, wancan kaya na sama. Wasundusi, ainihin wasundusu az-zahiru, na sama kenan. Ko yanzu kayan da ke cikin jikinka na cikin mai laushi ne, na waje ne mai kaushi kaushi. Sai ka sa wani kaya a ciki mai ɗan laushi, sai ka ɗora wannan na kwalliya a kai. Wa fi qira'a bi jarri khudrin ɗin, wa fi ukhra, a wata qira'an ɗin ainihin bi jarrihima. Wannan ana maganan shiga ta kayansu, wancan wuraren da suke zaune da ikon da Allah ya ba su a can, Allah ya hore musu. Don mutum na son mulki, mutum na son shugabanci, mutum na son isa, za a tarkata a baka wannan abun a lahira. Kuma za a baka halittu ne da Allah halicce su, za su yi maka dukkan wannan. Wa hullu asawira min fidda, za a yi musu kwalliya, a halatta musu munduwai na azurfa. Wa fi mawdi'in akhara min zahab, za a yi musu kwalliya da abin da wannan wanda idan mutum ya sa zinari a duniya bai da rabo a lahira. Wanda ya ci abinci a cikin kwanon zinari ba zai ci abincin, ba zai shiga aljanna ba. Amma can a lahira an halatta mutum zinari nan gashi na mutanawwi'a mutabayina. Akwai naharu akan wancan. Ai kama fi qawlihi ta'ala yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran Min sundusin wa istabraq. Muttaqiina fiha 'ala al-ara'ik. Ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Yuhallawna. Za a yi musu kwalliya, ana musu kwalliya kenan, kwalliyar ma sai an gaya mutum. Ga wanda za ka sa, ga wanda zai yi kaza, ga wanda zai yi kaza, ga wanda zai yi kaza. Ka huta da kashe kuɗi ka je a goge ma kaushi. Ko a goge mai kai, akwai magogan kaushi, wanka kawai za ka yi kaushin ya tafi. Ka je ka shiga wurin inda za a yi kaza a yi duk wannan ka wuce haka rafi ne in ka shiga gaba ɗaya jikinka sai ya fito suwal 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 suwal. Ba sai ka je da soso mai cin jikinka ba. Ba sai an yanke maka farce ba, gaba ɗaya hakan nan farcen zai koma maka tsaf. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, na zinariya, kamar yadda wacce ce min fiddati. Wa yalbasuna thiyaban, ana tufatar da su kaya khuduran korra korra min sundusin na alhariri wa istabaraqi, shine bata'inu istabaraqu na ciki. Muttaki'ina fiha 'ala al-ara'iki, suna kashishin gida ciki akan gadaje. Ni'mat thawabu, kai madalla da sakamako. Ya Allah ka sa muna ciki. Wa hasunat murtafaqa, wurin shaƙatawa yayi kyau. Wannan shine wurin shaƙatawa. Kakkabata kanka lokaci zuwa Yankari, zuwa ina ne, zuwa ina ne, a Faransa ko a Ingila ko a ina ne, ka je ka nemi na aljanna. Aljanna na can, komai na can. Wa qawluhu ta'ala, akan dai wancan magana. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Ana musu kwalliya cikin aljannan nan da nau'in munduwoyi na zinariya da lu'ulu'i. Hakayan da suke sawa ma alharini ne. Wa qawluhu ta'ala yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Suratul Fatir. Wa fi hadhihi sura asawira min fidda. A wannan sura da muke cike, suratul Insani, an ce asawira min fiddatin, wa huwa qawluhu ta'ala wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Ita ce wannan aya ta 21. Shikenan kenan dai nan akwai kayan nan nau'i nau'i. Min zahabin lil idhani bi annahum yuhallawna, sanar da ana masu kwalliya minan nawa'aini ma'an, asa alha ga zinariyan ga azurfan, wa mufarraqan, asa daban-daban, irin yadda mutum yake so haka zai tufata da shi. Ba tufan ne za a ce dole ga kayan da zaka sa ba, kai zaka zaba. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Ubangijinsu zai sha da su kayan shaye-shaye masu tsarki, ba marasa tsarki irin na duniya ba. Mubalaga ne fi taharatihi wa nadhafatihi, tsaftar abun ya kai tsafta. Bi khilafi khamri duniya, sabanin gidan duniya mai bugarwa mai makaki. Wa yuqalu lahum, ana faɗa masu, inna hadha, wannan ni'imomi, kana lakum jazaa'a, sakamako ne. Wa kana sa'yukum mashkura, ayyukanku abun yabawa ne, maradiyan, Allah ya karɓe shi, maqbulan la muqabilan bithawabi. Ainihin ba wai ladan aikin ku ne ba, ba ku da aikin da zai ba ku wannan, ba sakamakon aiki ba ne ba. A'a, wannan kyauta ne kawai za a ba ku shi. Muna magana numfashi ba, mutum bai iya biyan numfashi ba, yaya zai biya wannan kayan? Aljanna kyauta ce, za a kalli cancantan mutum wajen da'a ga Allah, shikenan sai a bashi. La muqabilan.
Bisawabi ba sakamako ne na lada ba inda Allah ta'ala, inda Allah al-karim. Naharu ne kuke ta magana. Maganan a jone take ba ta haɗu ba, yasa naharun ba zai karanta ba sai mun haɗa ta.
Ina mai sa la muqabila.
Eh?
Ina mai sa la muqabila.
Muqabilan
Maqdiyan
maradiyan muqabilan ko
maqbulan.
maqabulan muqabilan. Yau karɓaɓɓe bisawabi min indillahi. Na ce la muqabil da na kama qabula ya kawai na ware la maqabulan muqabilan bisawabi, ma'ana maradiyan aiki, maqabulan yarda je an karɓa, muqabilan bisawabi sakamakon ladan abun da suka yi, sakamakon aikin su ne, don kada wanda bai yi aiki bai sare min indillahi alkarim. Amma kuma kyauta kyauta ce, fadlan min indi, kamar yadda aka faɗi. Wancan naharu magana jone take, sai mu ɗauko ta khamrud duniya, magana ga khamru. Li'anna khamrad dunya la yakhlu min rijs, bai rabuwa da kazamta, wa ithimin, kuma bai rabuwa da zunubi. Wanda ya shata zai yi zage-zage. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Aka kira giyan duniya. Ya ma abota imani, innamal khamru giya, wannan giya bi anwa'iha, daga burkutu har zuwa takwalba, har ta allura, har ta shaƙa, wal maisir da caca, bi anwa'iha, wannan gema-gemai da ake ta bugawa, caca kala kala, nau'i nau'i. Akwai cacan 'yan zamani da cacan ƙauyawa da cacan gargajiya, dukkan wa'annan cacuna. Shi na jin caca ma ba ta da jam'i ko? Yau akwai caca kala kala, a ce maka gashi ka zuba kuɗin ka, za a yi kaza, za a yi kaza, in an yi nan take. In aka turo wa mutum ɗaya ya ci miliyan kaza, to sai an samu mutum wajen miliyan ba su ci ba. Ina jin ha'a unguwanni an bubbuɗe, an bubbuɗe a manyan ƙasashe har yanzu wannan cacan sai ka same ta har ƙauye ta je. Wannan ta wannan ta game ɗin wanda za a tuna ai wane ne asa kaga sojoji na ciki, yan sanda na ciki, attajirai na ciki, ma'aikatan wannan na ciki, mutum ya ta aiki kayan sa tafiya a banza. Allah ya riga ga mutane maisirun nan bai da kyau, da khamru da maisir. Me banda maisiru? An wal asabu, haka gumaka, gumaka, wal azlamu, da duba, da duba da ‘yan duba. Nan duba ba wani duba da za a ce maka duba na musulunci, duk bokanci kafirci ne. Duk wanda ya ce ya san abin da za a yi gobe, ainihin kafiri ne. Ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. In ka tara hudun nan gaba ɗaya rijisu min amal shaitan. Fajtanibuhu, ku nesace shi, la'allakum tuflihuna, dan ku samu wancan aljanna. Kaga kenan mahallu shahidi giya wannan ta duniya. Wa qawluhu ta'ala yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Suna tambayanka yaya hukuncin giya da caca inda ake samun kuɗi a banza. Qul fihi ma ithmun Kabiru. Cikin su akwai zunubi mai girma. Ran nan muna zaune, wato cacar da ake a wannan zamanin ta mayar da mutane hatta mahaukata, wasu mahaukaci. Sai ga matsayaci na zai ba da yanzu da zan gaya muku kuɗin da nake da su hankalin ku sai ya tashi. Hai. Suna yin a ce musu yanzu ka ci kaza, yanzu kana da jarin ka kaza, yanzu ka je kaza, sai ka je ka ce kana son ka ɗebi kuɗin ba su ɗebuwa. A yanzu ka ga kai kaza, kana da kaddara kaza, kana da dala kaza, da aka yi kaza ka samu pound kaza, da aka yi kaza yanzu kai kan ka zama kaza. Yace na kasuwanci. Ya zauna nan ya hira, ya kowace ya hira, ko alabi. Ya zauna ana ce ai yanzu kuɗin da nake tare da zan ga muku sai kai mamaki. Allah kuma ta kawai. Ni yanzu kaza sai ka tashi ɗiba a ƙarshe sai ka ga yaro ya shiga hauka. Ya je ɗebowa sun ƙi ɗebowa, ya zungura bai ɗebo ba.
Ya cika fom an ce maka gaba. Kai kila ma kamfanin da ike ma shiga ciki ma wannan kamfanin ma ya watse, ai yan damfara ne, an kama su, an kashe shugaban, an tarwatsa su, sun watse. To ina kuɗi na wa ka ba? Kuɗi sun tafi a banza. Daga nan kuma da yake mutane jakunan ne, kaji ne, kamar yadda nake kiransa, ya ce ga wani sabon kamfani shi mai kyau ne. A wannan ba ƙarya a ciki. Bature kaza ne, wani sarkin gaskiya. Shi wannan ba a yi kaza. Gashi an sa security ta kaza. Yanzu kuɗin kan suka shiga na bai ma yiwuwa a ɗiba. Su wannan na daban ne. Shi ma ya watse. Kuma sai sake dawo, wani sake dawo ya ce haka. Kuma abi. Bayan tuntuni Allah ya ce muku rije su. Kuma min amali shaitan. Shaitan kuma kai ka san shi. Qala lil insani nikfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka Qur'ani kira labiyan shaitan. Kuma wannan ai shine shaitan. Masu iya magana suka cewa shaitan ne ya ce dallahu bi gururi thumma aslamahum. Innal khabisa liman wallahu gharrar. Haka zai nuna ma ya ruɗe ka, ga kaza ga kaza, in kai kaza kaza ga ai wannan abun sai dai da Allah ya baka, kai da kasan kwamfuta ne kawai zaka iya shiga kai kaza, kai dan baiwa ne, shiga ciki kaza. Ah, ka amma fa dai kai wannan abu naka yayi yawa, to amma dai ba komai tunda yake haka ne Allah ya baka, mu ci gaba, a ci gaba. Haba, sai ka je diba ala haddi ba fassaru li. An fassara min haka da ni ba sai yadda ake ba. Ke amma wanda ya faɗi min ɗin nan ina ga ba zai min ƙarya ba, kuma ya samu gaskatawa da yawa. Yawa haka ne ko? Wannan ne abin nan ɗin. Sai sun talauta mutum, ƙarshen ta ga ya shiga, ya kusa shiga hauka. Maza da mata kuma cikin wannan lamarin ɗin.
Ba ma da duka Ba ma da duka ba, kamar da ka faɗa.
Eh?
Waɗansu sun abin nan cewa ya sa ya tarwatse da kuɗaɗen
A kamfanin ya tarwatse. To ai haka ne. To
Ya ce suna shiga su ɗebo.
har an ba su da su ɗan ɗebo su taɓa.
Aka ba da ɗan lokaci da ba su bayan.
Eh, je ɗan ɗebo ce, kaga ba ƙarya ne ba. Je ka bunka. Wannan shiga ɗebo. To mallaka kuma da fa arda ne bai zo garin nan bai zo ce shi ya zo taimakon talakawa ne. Gwamnatin jihar Kaduna bata iya taimakon mutane ba, gwamnatin tarayya bata iya taimakon mutane ba, sai ga wani daga gefe ya ce talauci ya yi yawa mutane. Kawo 10,000 baka 20,000. Sa 50,000, Allah sarki talaka ka sha wahala, shi kenan 50,000 an baka 200. Aka dinga ta wai mai isa ne na ga jama'a ba sa shiga ko ba su sani ba ne ba. Mu je mu hira gidan rediyo. Ya shiga gidan rediyo yi bayani, shi aikinsa taimako, yana da kuɗin ya rasa inda zai taimaka jama'a ne. Abun baƙin ciki har da masu dogon riga suka dinga zuwa. Da masu niƙabi, da ustazai, da menene da shiga, ya haɗa kan kuɗin ya ɓata ɓat. To malam saboda Allah kana gani mutum a ido ya cuce ka ya ɓata, yaya ta waya? Yaya ta waya? Kai kana ganin yanzu an ce ka je kai shari'a da banki za ka iya? Wanda banki za ka iya shari'a da shi? Ka sa First Bank a kotu? Na ga ko lauyan da zai tsaya maka. A dubi shari'ar ma kansa lauyan da zai tsaya maka akan wannan ka kai, banda su suna da nasu. Mutum da son banza. Sai isa har gobe ake ba su layan bata. Har gobe ana ba su maganin bindiga. Ita ko ba ta da magani, sai dai ba ku haɗu. Maganinta ba ku haɗu ba, amma an kuka haɗu to za ku tafi lahira. Ta ko ina hisan wa mana a yi wa mutane magana, a yi wa mutane magana. Mutanen nan da suke da bawayi muku daɗin baki ba fa gaskiya ne ba. Ita gaskiya ba ta da daɗi. Za a faɗe ta ne gaya, za ka je tana kartanka. Amma in an tafi an tafi ka bi ta za ga gaskiya ne Allah ya soka. Saboda haka nan ka ga musu ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wa qaulullahi ta'ala innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata. Shi wannan abun da ya janyo shaytan ya kawo kayan shaye-shaye, Yana son aukar da gaba ne a tsakanin wal baghdha, da ƙin juna fil khamr. Wannan shaye-shaye shi kan kawo kashe-kashe, shi kan kawo mutum ya sata, shi kan kawo ya kashe wani ya ɗebi kuɗinsa baya tunanin komai, shi ne kan sa ya rashin mutunci. Wal maisiru, da caca. Yanzu nan za a aiki yaro, wai sai ya sa kuɗin a ciki, in suka ƙaru da yawa sai ya kai wa mamansa sauran. Ya zuba babu, ya ranto a makota ya zuba ba su fito ba, ya koma ya zuba, ya dawo gida yana ci an sace. Ka je dai ka yi caca. Ko? Har ƴan yara ƙanana suna yin abin nan ɗin. Na zo akwai ta ɗan ƙananan alhaki ko? Shiri na damfara kuma duk abin da ke jan mutane wayan banza. Wannan kuɗi ba a yin su a banza, ko mushen nan bai samuwa a banza, ballanta ne ko mai neman mai rai. Tun da damfara hatta ka wanda zai ce maka to shi zai kai ka aljanna. Ko me ke damun ka ne aljanna ko zai kai ka. Ba hisabi ba uquba. Duk wannan da kai ka zo zai kai ka aljanna. Ina tabbatar maka wallahi yayi ma ƙarya. Ban iya kai ka aljanna. Annabi Muhammadu ne kaɗai zai ce zai kai ka aljanna, shi ko ce bai iya kai ka sai kai aiki. Wani ya taso daga uwa duniya dawo gidan annabi, ya dawo masallaci. Kullu ya kawo annabi ruwa, ya alwala. Duk abin da annabi ke buƙata ya ɗauko ya kawo masa. Sai ke ce masa, wani me bukatan ka? Sai ce ni ina so in yi makwataka da kai gidan aljanna ne kawai. Komai naka ba su. Ni dai kawai kalamun ce min in zama makocinka a gidan aljanna. Yace a'a, ka dai nemi wani abu ban da wannan. Yace shi ne yasa na baro ƙauyen mu na zauna na zauna. Sai ce to ka taimake ni da yawan sujada. Da yawan sujada. In ji daɗin samo maka aljanna. Har ka samu yadda a wurin Allah, ni kuma in samu maka. Inda annabi wani mutum zai kai ka aljanna ba hisabi ba uquba, ai annabi da ya kai wannan. Ya ma yi aiki aka ce kai tsaye ba ta samuwa sai ka bi Allah. Damfara har a addini. Shi kuma mutumin ɗin nan yana son banza, yana son ya yi ɓarna, yana son ya tadi, yana son kuma ya je gidan aljanna. Sai ce to ba komai, ya ta yi ban kaza kawai. Fil qabri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah, ya tare ku daga ambaton Allah wa anis salah. Tunda wannan wasanni ai suna hana sallah. Yanzu akwai yara da dama suna can gidajen kallo ba su iya zuwa sallah ba. Ga masallaci a unguwansu, ga masallaci menene, ko da ba a daɗewa ana sallah akan kari shaf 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 ba su iya zuwa suna wurin kallo. Don yau aka ce maka ana ƙwallo, to sai wani da wani za su je masallaci. Har dattawa, ko wanda bai san komai ba a ƙwallon nan, amma an sanar da shi ga wannan ga naku, mai kaya kaza shine naku, wannan su ne kaza, to ina son wa'annan, ban son wa'annan. Ka ji soko. Daga nan sai me? Ba saboda haka aka halicce ka ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Temporary ne fa muke zaune a nan fa, wani ɗan lokaci aka zubar da mu za a zuwa mai da mu can. Daga nan a duba me muka yi, me muka tafi da shi. Ka je ka ƙara kallo. Fa hal antum muntahun? Kun hanu? Allahumma intahayna. To, sai kenan ko. Kana kallon lokaci.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Aya ta 23, Allah ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Lalle mu ta'kidu ne lil ismi inna ainihin Aufa nazzalna alqur'ana alayka, muka saukar da wannan littafi mai bayani. Ha? Akwai matashi aku eh. Wa ba'da zikri anwa'in ni'ami, bayan ambaton sasan ni'imomi ɓangarorin su mutanawwi'a allati an'ama biha Allahu 'ala al-insan, wanda Allah ya ni'imtar da su wa ɗan adam ibtida'an, farawa daga wurinsa. Ni'imomin nan haka Allah ya ba mutum, ba roƙa yi ba. Ba wanda ya je ya roƙo ce Allah ka halicce ni, ina son je duniya ji daɗi, ina son shiga aljanna in ji daɗi, haka yi mai wannan kyauta. Bila muqabilin, babiya aka yi ba. Bi jaza'i amalihi, sakamakon abun da ya aikata, adalan aw fadlan. Adalan aiwa mutum abun da ya aikata, aw fadlan, ko kuma idan ya da'a a karɓi abun da ya da'a a nunka masa fi daril akhirah umuman. Khassasa takrimuhu bi qawlihi, sai ya keɓe darajanta ɗan adam ɗin nan da faɗinsa inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Mu ne muka saukar da alqur'ani gare ka ya rasulullahi, saukarwa kaɗan kaɗan don a riƙe kaɗan kaɗan. Inna ɗin fassalnahu ay walam nunazzil, ba mu saukar da shi ba, wato tanzila khabaru inna, mana fassalnahu an yi shi daki daki. Walam nunazzilhu jumla wahida, ba a dunkule aka saukar da shi ba. Liyakuna ashalu fahman, don ya zamo mai sauƙin fahimta. Wa hifzan, a haddace ma'anan, a haddace lafazan, a yi aiki da su. Wa aisaru amalan, mai sauƙin aiki. Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda ka ya Rasulullahi, duk wata magana da zaka ji, da duk wani juya baya da zaka gani, da duk wani taurin kai da zaka gani akan wannan addini, fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri gabin dokokin Ubangijinka da abun da duk zaka ji daga mutane, da duk wani tusgunawa da za a yi maka duniya. Lakum rabbika alayka bi tabligi risalatihi, ta isar da saƙonsa. Wala tuti minhum athiman, wala tuti athiman minhum, kada ka bi wani mai laifi a cikin su, kada ka dakata su. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Aw kafuran, ko ne mai yawan taurin kai. Idan aka ganka da kafiri to kuna tare. Ai murtakiban li ithlil ithmi, mai aikata laifi. Domin in ka zauna da mai laifi, kai ma mai laifi. Abokin Barau Barau ne. Abokin mazinaci shi ma mazinaci. Abokin mugu mugu. Abokin na kirki na kirki. Au kafirun, ko kafiri, fi ma yujibu ithman, wanda zai janyo ma sabon Allah, au kufran. Wa huwa al-amr, Wannan umarni ne da aka yi wa annabi. In kana asluhu khassan lin nabi. Asali ya keɓanta ga annabi. Walakin hukmuhu amun li jami'i afradil umma. Wannan ya shafi mu duka haka. Dole ne mu yi haƙuri akan bin tsarin nan na Allah. Ba mu dakata wani kafiri ko munafuki ko wani dai algungumi shu'umi da zai raba mu da tsarin Allah. Yadda annabi ya tsaya har ya mutu akai, mu ma haka. Idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Sannan banda nan, wadhkur isma rabbika, ka ci gaba da ambaton sunan Ubangijinka. Haka mu ma. Annabi Muhammadu ya aikata, mu ma ya kamata a koyaushe harshenka a same shi ratabun bi dhikrillah. Tilawa alqur'ani, tasbihi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko dai wani wanda ka ɗauka, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Fi salah bukratan wa asila, safiya da maraice. Yani alfijir, sallah asubahi a same ka kullum a jami'i. Wa dhuhr wal asr. Wa min al-layli, haka nan daga dare, fasjudu lahu, ka tashi ka ɗan taba kai sujada gare shi. Dora fa da abin da kake nema. Aljanna can fa kake nema, fiha ma la ainu ra'a. Wannan aikace aikace shi ake nema a gare ka. Kada ka kwanta kullum kamar yadda muka yi, mutum ya kwanta sai asubahi, kullum sai asubahi. Kuma mutum yana neman wannan wurin, aljununu fununu. Yani al-maghrib wal isha. Wa sabbihu laylan tawila, ka ci gaba da tsarkake shi cikin dare mai tsawo. Salli tatawwa fihi, kai nafila a cikinsa. Wa tahajjud fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallama wajibun. Tahajjudi a haƙƙin annabi wajibi ne, mu ko mustahabi ne. Kama taqaddama fil Isra. Wa min al-layli fatahajjat, haka dare kai ijtihadi ka dada nafilatan laka, ƙari akan ka abin da aka dora ma, asa an ya ba saka rabbuka maqama mahmuda. Allah zai baka wani muƙami na yabo wanda halittan farko da ƙarshe suna neman muƙamin, amma kai za a ba ga aikin da zaka dinga yi. Wa amma tahajjudu fi ghairihi, amma tahajjudi a wurin annabi fi ghairi fa mandubun, mandubi ne. Inna haula'i, ka gani ya rasulullahi, wa'annan din, wa'annan arna, wa'annan masu taurin kan, wa'annan munafukan, wa'annan da kake ganin yuqaddimu rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Hatta an ka tashi za ka yi addini su ce maka kayi tashaddudi, ai ka tsananta, ai ka wuce iyaka. Wa'annan ɗin nan masu haka yuhibbuna al'ajil. Wallahi duniya suke nema. Ko yaushe ne da safe muna magana da zauna magana, sai kaga lokacin sallah yayi a masallaci an rasa liman. Sai da dubi wani yaro ce, kai ma kana zuwa islamiyya, wuce kai mana sallah. Mu ba ma da girman kai. Sai ikon Allah. Ga dattawa a anguwa, sai da ka je na ɗan yaro ya miƙe yana tsamin baki wurin karatun Fatiha. Yana tsamin baki kan sura. Da za a ce kuwa yau a ce maka a ainihin gila shugaban ƙasa zai zo anguwansu, yaran nan ba su samun wuri. Za ce ba ku da tarbiyya kuma tsane sa. Saboda wurin shugaban ƙasa za a samu. Ustazai kaga lokacin sallah ya wannan yana wannan yana wannan ya koma ci gaba da hira a wai sai an yi raka biyu raka uku, ka gan shi ya zo dib dib dib, shi ba ya kabbara ya bi an gama sallah yana rankawa. Ustazu a matsayin ka murabbi, kai ne mai sake sallah, mai raka, ba gadi kake ba. Yau da kana gadi ne, kana tsaron yara da sauransu, a ce eh baka shiga ba sai aka bar ƙarshe tutur ɗabi'a kake nan sallah a baya. To da wa za a yi koyi da kai? To baka zuwa. Yuhibbuna al'ajila, suna son ta kusa. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqilan, suna mantawa da wani wuni mai nauyi bayan su. Shadidan ay yawm al-qiyama la ya'maluna lahu, ba su aiki gare shi. Kullum muna ta maimaitawa, yau za ka biya kuɗin haya duk shekara 120,000, amma baka da asusun da za ka biya kuɗin haya, amma baka da asusun da za ka yi sadakan 120,000. Ko ka yi haka aiki watan zaiza.
Ka haɗa da duniya da lahira daidai. To ai haka ma bai samu ba. Ka ɗauki hayan ɗaki kai da matarka a shekara za ka biya 120,000, kuma ta ƙare ka biya. Amma baka iya yin asusu biyu ba, ka zuba wa ɗaki, ka zuba wa na Allah, ka zuba wa ɗaki, ka zuba wa kabari, ka zuba wa ɗaki, ka zuba wa kabari. Shekara ta ƙare ka ɗauki 120,000 ka ba masu ɗaki, ka ɗauki 120,000 ka nemi inda ake aikin Allah. Ban ce ka bayar da su ba kai tsaye. Ka nemi inda in ka bayar da su za su kai ga Allah. Ka tsaya ka ga abin da ka faɗi na an yi aiki da shi. Daga nan ka sake komawa baɗi, ka ƙara komawa. Kaga irin su masu shekara 60, 70. Malam da a ce mutum na yin haka turin da ya balaga, malam da ina da nawa wurin Allah. Duk abin da ya samu ya ci. Har tara kuɗin mutum yake dai kawai yi ɗan gida ya shiga ciki ya zauna. Amma bai da na kabari. Ya yi gidan siminti, an sa tayil, an sa fanka, an yi shafi, har da kujeru, har da labuloli, har da menene. Kuma yau in ka mutu nan tsame ka za su a cike su kai su danna a ƙasa, wannan gidan su koma suna faɗa a kai. An san yawa sai dai a sa gida a kasuwa a raba musu kwabban. Kai kuma ko oho, wancan ya mutu an yi haka, wannan ya mutu an yi haka, mutum shi ma ina nan yana magana wa'ancan shi ma bai ɗauki mataki ba, haka ba za ta same shi. Yau da wasu mutanen kirki ne ma, abinda za ka waye gari ‘ya'ya nan ko sallah sai wanda Allah ya so. Illa ma rahimahullahu, inda ‘ya'yan nan sun kama hanya komai ka bar musu za su ci gaba da gina addini ne da shi. Sallar da suke zuwa suna zuwa saboda kana raye ne, idan ka mutu za su daina zuwa. Tafiya an kai tafiya za ka kuwa kama gaban shi. Nahnu khalaqnakum khalaqnahu. Allah ce mu ne muka halitta su. Wa shaddadna asrahum, muka ƙarfafa musu gababuwa suka zama kitika kitika. A'dha'ahum wa mafasilahum. Wa idza shi'na baddalna amsalahum. In mun ga dama muna canza kwatankwacin su, sai mu sanya mu kawo su kwatankwacin su fil khilqati badalan minhum bi annahu likan wa'inna muhalaka su. Don ka ki taimakon addini ba abin da kai addini zai ci gaba da kai ba kai da mu ba mu fata muke a yi da mu. Tabdila canzawa ai ta'kid wa waqa'at idza inna mawqi'a inna nahu in yasha yudhibukum. Idza yasha kenan yudhibukum, in ya ga dama zai tafiyar da ku ya kawo su. Li'annahu ta'ala lam yasha dhalika walidha lam yaqa, kai isa ba a canza sun ba. Inna hadhihi ay wannan sura ko kuma wa'annan ayoyi a ainihin na alqur'ani. Inna hadhihi yani hadhihi sura tazkiratu tunatarwa ne. Ana faɗakar da mu akwai fa aiki a gaba. Akwai fa aiki a gaba. Mu fai hattara, mu fa farka, mu fa tashi kafin taɓaci. Ay tazkirul linnasi ala ma an'ama Allahu alaihim, kan abunda Allah ya ba su minan ni'ami ibtida'an fi dunya, kyauta farawa daga wurinsa, ba roƙonsa akai ba. Thumma arshadahum, sannan ya shiryatar da su lima fihi salahu halihim, abunda zai gyara musu halinsu fil akhirati, haythu a'adda lahum ni'aman, inda ya tanada musu ni'imomi la tuhsa aw azaban la yutaq, ko azabar da ba a yi haƙuri da ita. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama ittakhadha sabila ila rabbih, ya ɗauki hanya zuwa ga ubangijinsa. Ai tariqan bitta'a wa ma tasha'una, ba ku iya ganin dama da kawunku da kanku, ku zaɓa da kanku, wato duk abun da sai Allah ya kaddara ba kadaranci ne ba. Ainihin wa quri'a bil ya'i ittikhadhu sabili din bi ta'a illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama ya shiryatar da ku, ba a bin Allah dole sai ya ga dama sai ya zaba. Inna Allah kana aliyan, Allah masani ne bi khalqihi, hakiman fi fi'lihi, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah ka shigar da mu. Yana shigar da wanda ya ga dama rahamansa, sai ya shiryatar da shi duk abin da ake gani da wahala ya gan shi ba wahala.
Ba zai dinga gafala ba, ba zai dinga rafkana ba, zai kasance a faɗake tutur. Yani annahu yudkhiluhu fi rahmatihi bi tawfiqihi iyyahu, da datar da shi liddukhul fi dinihi alladhi ibta'atha bihi nabiyyahu Muhammad sallallahu alaihi wa min rahmatihi, ainihin daga rahmarsa, ay jannatuhu. Wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, wa zalimina nasabahu ako nasabahu fi'lun muqaddarun, ay aw'ada kenan. Wancan a'adda, wannan aw wa aw'ada zalimina kenan. A'adda lahum azaban alima, ay mu'lima. Hum me yake da suna? Wa humul kafiruna, su ne azzalumai. Nan za a haƙura. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.